الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظهر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama yau muna Laraba 9 ga watan Almuharram, wato ranar Tasu'a kenan, 9 ga wata, wacce manzo Allah ya ce yana so ya azumce ta a wannan sabuwar shekara fil shekara ta 1448, wacce ta daidai da 24 ga watan Yuni, watan Jun kenan, wata na shidda a miladiya a wannan shekara ta 2026. Mun dawo ci gaba da karanta wannan littafi na Risala, wanda muna cikin wannan babi na maganar hukunce-hukuncen layya da yanke-yanke da maganar akika da maganar hukuncin farauta da maganar hukuncin kubuno, shayi kenan, da bayani akan abin da yake haramtuwa na daga abinci da abin sha, wato abincin haramun da kuma abin sha na haramun. Duk a cikin wannan babobi za a je. To karatu an ɗan fara natsawa a ciki, lokaci yayi aka ɗan tafi hutun sallah. To alhamdulillah, Allah ya dada mu. Yana magana akan yanda ake yanka, yanda ake yanka shine yake cewa shi mai yanka wal yaqul zabihu bismillahi wallahu akbar. Mai yanka abin da zai faɗa karatun yanka a lokacin da aka kwantar da dabbar yankawa, kamar yadda karatu ya gabata, me ake faɗa? Zai ce bismillahi wallahu akbar, wato da sunan Allah, Allah shine mai girma. A cikin yankan layya kuwa, idan ma mutum ya ƙara daga nan ya ce rabbana taqabbal minna, ubangijin ka karɓa mana, fala ba'asa, ba laifi yi ba kenan. Ma bai faɗa ba bai laifi ba, in ma bai faɗa ɗin ba bai laifi ba. Wanda ya manta da bismillah, malam ya kawo wannan a karatun da ya gabata a cikin yankan layya ko waninsa, to za a ci. Ya ce idan kwa gangantawa barin bismillah ya yi, ba za a ci ba. Amma malamai sun ce shi dai in nasa ne ba za a ci ba, amma in na wani ne bayan ya yanka ya ce ai shi ya manta ma bai yi bismillah ba, to za a iya kallon wani abu ne daban, ko ya tashi a cikin ranar sallah zuciyar mai tsimma a kusa take, ballantana ran sallah ya ga ana ta yankan layya, shi ba shi da ko zakara da zai yanka a gidansa, duk da ba a layya da zakara. To sai ya zo sai da ya yanka mutane layyar sai ce ai ya ma manta bai bismillah ba. To shari'a za ta sa tabaran hangen nesa ta hangi kaman manta, wato a zuba kenan. A'a, kai musulmi ne, saboda haka za a ci yankan musulmi kurum ko da bai bismillah ba. Eh, saboda zai iya shigar da mugunta a ciki. Shine abin da aka yi magana. Daga nan kuma shine inda malam ya ce za a ɗora insha Allah.
وكذلك عند إرسال الجوارح.
Haka nan akan yi bismillah lokacin sakin jawarih. An ce jawarihi, dabbobin da ake farauta da su, su ne jawarihi. Karnuka ne, shaho ne, zaki ne, da mikiya za a tafi farautar, da abin da za a saka za a sake shi sai a yi basmala. Hakanan ita kanta kibiya ce, bindiga ce, tsakuwar harbi ce ta danko, inda za a harba ana yin basmala.
على الصيد.
Akan farauta, akan abin da za a farauta.
ولا يباع من الأضحية والعقيقة.
Malam ya koma cikin magana hukuncin layya, tunda a nan wajen yankan yi magana, tunda a yanka ne, to zai kawo hukuncin yanka, to har da hukuncin farauta, saboda an sake kare ya tafi ya bi barewa ko zomo, inda an yi basmala in an samu, ko ya kashe dabbar da aka shuna masa, tunda ai shi karen shine yankan kai basmalar da kai ita ce yankansa, shi sa ya yi ilhaƙin su a nan. In kuma ka tarar da abin da ya kama da rai, to sai ka yanka ɗin kuma. Amma in ka samu abin da ya kama zomo ne, alasibili misali, ya ma kashe shi, to wannan kashewar shi karen a matsayin wuƙa yake, malamin kare kenan. Haka Allah ya ce tu'allimuna hunna mimma allamakumullahu. Karnukan da kuka ba su training suka kware, sun iya kama shi tsaya, in an shuna shi kan abin farauta zai tafi, banda inda an shuna shi akan abin da yake gashin lamba ɗaya sai je kamo lamba biyu, to ba sama labba akan ta lamba biyu take ba. Banda inda kuma ya tsaya ya tsince tsince, in ya tsince tsince ya shiriri ta, to ya zabar da basmalarsa, ya zabar da basmalar mai farautar, sai in an samu da rai ake yankawa. To saboda haka tun da hukuncin yanka ne, to saboda haka ya koma kan maganar har yanzu abin da ita layya, a ci daga naman layya, a yi sadaka, a yi kyauta, eh, duka za a yi. Me ba a yi? Sayarwa. Shine ce wala yuba'u min al-uhiyyati wal aqiqati. Da hukuncin layya da hukuncin hakika abu ɗaya ne, ba za a sayar ba. Sai dai mu yanzu abin ya zama al'ada. Ya yi a yanka mace ta haihu, a yanka mata rago ko katuwar tinkiya, a zo a ce ai in an yi layyama a wasu garuruwan ya halatta a rabar da sadaka a waje. Kwa shirya kuwa a al'adar mu ta Hausa? Ai dai tana ganin wannan abin ai nata ne halak malak, tana ganin ma haƙƙin wahalar naƙudarta ne. Mu al'adar mu yawa haƙƙi ne nata na al'adar naƙuda, ba ko haka ba ne. Shi abin da aka haifa aka ba da hukuncin a yanka saboda neman ainihin falala da kuma sunna ce. To ba a sayar da fatar hakika kamar yadda ba a sayar da fatar layya. Kaga ita mace zai a bata, zai ga ta ce ta sayas. Ya gurin ma ake sai da ita. To ba yanda na layya yake haka na hakika yake. Ana ce hakika, su mu da Hausa hakika muke cewa, hakika, kuma da Larabci aƙiƙa. Na'am.
والنسك.
Da kuma nusuki, da suka da aka yi a ranar sallah na dabbobin nema, layya ko hadaya ko fidiya, fidiyatul adha.
لحم ولا جلد.
Naman da wala yuba'u lahamun, kaga shine naibul fa'ilun ko, inda mabani lil majhuli ne. Yace ba a sayar da nama, wala jildun, ko fata.
ولا ودك.
Ko ɓargo ba a sayarwa.
ولا عصب.
Ko ƙashi ba a sayarwa, kai ko kofato ba a sayarwa. Kai alaga mata malam, da zai zama masu neman taki suna tattara taki, sun zo suna tattara taki, to wani ya yi layya da yawa, sai ga ana tattara za ta ce sai dai a saya, to haramun ne a saya, ba zai sayar da kashin dabbobin ba.
نعم، ولا عصب.
Shine kashi ai.
ولا غير ذلك.
Wato nan ya ce asabun jijiya. Ya fasara ta da jijiya. Ba za a sayar da jijiya ba, ba za a sayar da ɓargo ba, ba za a sayar da ƙashi ba, ba za a sayar da kofato ba, ba za a sayar da kashin dabbobi ba, ba za a sayar da gashi ba, ba za a sayar da ƙaho ba. Ai suna da yawa abin da in ba na layya ba ne duk ana sayarwa. Ai Bahaushe yana cewa nagge daɗi goma, saniya kenan.
A jikinta ba abin zubarwa. To layya aka yi, ba za a sayar da wani abu nata ba, sai dai a bar shi sadaka, ai dan Allah aka yi, sai dai masu amfani da shi su ɗiba.
ولا غير ذلك.
Ko ma ai shine duk ne bayanin.
نعم. ويأكل الرجل من أضحيته.
Ya halatta mutum ya ci daga cikin naman da ya layya, to har haƙiƙa kenan.
ويتصدق منها.
Zai yi sadaka, har haƙiƙa kenan.
أفضل له.
Shi sadakar ta fi falala.
وليس بواجب عليه.
Amma yin sadaka ba wajibi ba ne. Tuntuni malamai suna faɗa, har fatawan ma da yanzu ana ɓoye ta saboda marowata. Wace fatawa ce ake ɓoye ta a yanzu saboda su zumbuli kansu ji, cewa ya halatta mutum yanka naman layyarsa, ya zauna daga shi sai shi, ya yanka da kansa, ya feɗe da kansa, ya gasa da kansa, ko ya soya da kansa, ko ya dafa ya cinye tas, ba wanda ya baiwa, ta yi. Yanzu wannan shi ne ai shi zai ce wa laisa bi wajibi. Yanzu wanne ne yanzu saboda rowa zai yi layyayi haka? Eh.
ولا يأكل من فدية الأعضاء.
Amma idan fidiya ce ta aza, mutum wani abu ya kama shi a cikin aikin haji, har ya yi abin da ba a yi, kuma aka ce ba da dabba, to nan kuma shi ko cin ba zai ba. Amma idan hadaya ce, ita ma hadaya ta doka da mutum ya kaza, kamar ya tamattu'in nan, shi ma ba zai ci ba. Amma idan hadaya ce ta kasan, ita hadaya kala biyu ce. Akwai hadaya waccan ta doka da ake yi, akwai kuma hadaya da duk wanda zai je aikin haji daman ya ba da dabba a yi hadayarta, to nan mutum zai iya amfani da ita, shi ma kamar layya take. Waccan hadaya ba irin layya ba ce, amma wannan hadayar irin layya ce. Fidiyatul aza ita ma ba za a yi amfani da ita ba. Duk wannan a cikin hukunce-hukuncen aikin haji bana duk mun ji da Allah diya sai ta abun.
نعم. وجزاء الصيد.
To sakamakon farauta ba, mutumin da ya harama da aikin haji kuma ya kama abin farauta, ayan ce ya kuma bihi da adalin minkum, ko ma'abota adalci su yi hukunci. Mutumin da ya buge barewa zai ba da akuya, wanda ya ba da kaza zai ba da dabba kaza, wanda ya kashe tattabara harami ma akuya zai baya ko tunkiya. To kaga nan jaza'u saidi ma ba zai ci ba, shi ma ba zai ci ba.
ونذر المساكين.
Da bakancan da zai baiwa miskinai, shi ma nan ba zai ci ba.
وما عتب من هدي التطوع.
Eh, amma abin da ya bayar da na hadaya ta taɗawu'i kabala mahallihi, kafin ya je gurinsa, ba zai ci ba.
ويأكل مما سوى ذلك إن شاء.
Amma abin da ban faɗa ba a nan, wanda ba mu lissafa ba, to shi zai iya ci.
نعم.
In ya so.
نعم. والزكاة.
Wallakatu wayya ake yanka nan a luga idan an sa zayyin zakatu, zakka kenan, kamar ta kuɗi ko ta amfanin gona ko ta dabbobi, shine zaka da zayyun. Amma idan an sa zalun, ana nufin yanka. Wallakatu shine abin da yake ana ayi zalun ne. Wallakatu, kaga wannan sai da luga ko yawa shi yanka.
نعم. قطع الحلقوم.
Shine yanke maƙogaro mai ƙarfin nan, mai garas-garas ɗin nan, shine hulƙum.
والأوداج.
Da kuma jan yaro wannan mai laushi-laushin, eh, sai an yanke su aka yanka.
ولا يجزي وأقل من ذلك.
Ƙasa da haka bai yiwu ba. Mutum ya yanka rabi ya bar rabi, ya zo ya dinga dukan kanta ta mutu a haka, to mushe ce. Eh, ai shine kaga can rabi ya tafi, nan kuma ya ƙarasa ta da ƙarfin tuwo, to bai halatta ba, sai an yanke su.
إن رفع يده بعد قطع بعض ذلك.
Idan ya ɗaga hannunsa bayan ya fara yanke wani abu,
ثم أعاد يده.
sannan ya dawo da hannunsa karo na biyu, ya Diddirza.
Fa ajhaza. Fala tu'kalu.
Ba za a ci ba, saboda ko wuƙa ce ta kare, sai dai a ɗauko wata daidai inda wannan ɗin take a tsaya kawai, ana zuwa a ci gaba da waccan, ba a ɗagawa.
Ita wancan kariyar ba za a ɗaga ta.
Ba za a ɗaga ta ba, sai dai a batta ana zuwa ana ɗora wannan a ci gaba a jona. Zama mutum ya yi sayo abinsa na kuɗi da yawa, kai irin wannan shi ina ruwan zama, shi dai nama kawai yake nema, ba ne ba zahirin shari'a ba.
Wa in tamada hatta qada ar-ra'sa.
Idan mai yanka ya ci gaba da yanka, ya yanke kai, sai ga kai hannun saboda kaifin wuƙa.
Asa'a.
A bai kyauta ba, wuƙar ta yi kaifi da yawa. Kazan abin da aka kafa ka a kaza aka faka.
Aka ba shi.
A kaza aka baka, baka yana sai dai ganuwa, sai dai ka kai hannunka, sai dai ka kai hannunka.
Don shi yana shiga.
Eh, amma a sa ba a cika samu haka ko rago ba, saboda ƙarfin ƙasusuwan wuyansu.
Ruwa, ƙwarai.
Eh, amma a kaza ana samun irin wannan, ko da dabarawa. Eh. A sa'a mai yanka ya munana, amma waltu ukal, a ci. Eh, a ci.
Wa man zaba min al-qafa.
Wanda ya zo da fili ke ce ta ƙeya zai yanka, ka san mutane, shi kullum ya saba gani ana yanka ta makogaro, ce shi yau sai ya kawo sabon buƙo, sai yanko ta ƙeya kamar yankan yan bori. Ka san yan bori ne suke wani iskancin. Eh, ko a yanka ta ka ko a yi ina ne ya wato, eh, saboda sharrin aljanu. To kad haramun ne wanda ya yanka ta ƙeya.
Lam tu'kal.
Ba za a ci ba, mushe ce.
Wal baqaru tuzbahu.
Saniya akwai wajahani, fuskoki guda biyu, ana yanka ta ana soke ta kamar yadda ake wa raƙumi. Saniya ana yanka ta.
Na'am.
Ana yanka ta ne, saniya yanka ta ake.
Fa in nuhirat.
Idan an soke ta.
Ukilat.
A ci, ya halatta, ta yi samu fuska biyu.
Wal ibilu tunharu.
Raƙumi soke shi ake.
Fa in dhubihat lam tu'kal.
Amma an kuskura aka yanka shi, shi kuma ba za a ci ba. Shi wajihi ɗaya ne, saniya ce wajihu biyu. Eh, a nan dai matanin da muke karantawa kenan. Sai a koyi inda ake sokewar.
Wa qad
Gaskiya.
To ga duk tulifa ya kale, amma kai malamai sun ce a'a, tunda saniya ta ci tudu biyu, a yanka kuma a soke ta, to shi ma raƙuman ai shi ne asalin sukan, shi kuma mai zai hana ba shi ma wajihi biyu?
Gaskiya ne.
Kaga saɓani ake. Shi raƙumi tun asali suka ne, ita kuma saniya tun asali yanka ne. An ce in an soke ta a ci, to shi kuma raƙumi sai a rage masa wannan ɗaya, shi ma an yanka ɗin a ci. Kenan abinda wannan karatun zai bada ma'ana a yanzu, mutanen da ba su rayu gurin harkar raƙuma ba, kawai mutum zai je so raƙumi ce zai layya da shi ko zai kaza, aka kira malamin da shi bai taɓa zuwa ma kara ko abbatuwa ko ya duba yanda ake sokewa ba. Amma za mu isar da wannan saƙon a duniya. Idan baka iya ba, ka hau YouTube channel ka rubuta Naharul Ibil, in ka hau kai sacin, za ta nuna maka kwatar raƙuma yanda ake, sai koya a nan, saboda ilimi ya zo duniya yanzu hannu da hannu. In ka rubuta Naharul Ibili, za ta fito maka da yanda ake abubuwa.
Shikenan.
Duk irin waɗannan abubuwa wasu da ka tambaya ko Google ka tambaya, musamman ba YouTube channel ne, shi ya fi kawo abu practically.
An ci gaba.
Eh, an ci gaba. To shine wa qad tulifa, hakika an yi saɓani fi akali ha, cikin cin su raƙuma. Haɗin jam'i ne na raƙuma, mazajensu da matayensu.
Wal ghanamu tuzbahu.
Amma akuya da tinkiya da bunsuru da rago su ne ganamu. In aka ce ganamu kawai aka yi shiru, abin da ya tattari tinkiya, rago, akuya, bunsuru, su ake magana. Su zuba waɗannan, gaskiyar magana yanka su ake.
Fa in nuhirat lam tu'kal.
In mutum ya kuskure ya zo ya soke su, lam tu'kal, wannan ittifaqan. Eh, amma can waɗannan guda biyu manya su akwai magana a kansu mun yi.
Wa qad iktulifa aidan fi dhalika.
Kai, wasu malama suka ce kai mun ma muna da magana a nan ma, ta tinkiyar in ka soke ta ba za a yi asarar nama ba.
A su malamai duk yadda aka shiga matsala sai wani malami ce kai a duba karatun nan, a tsadar tumakan nan, a wani rago an sai da na 500,000 ko har na miliyan. An sai miliyan, wani zo da gangan ya ce wannan ai ragon da ake hawa ai soke shi ya kamata a yi. Ya zo kai ya soke shi kuma za a yi wani ce tsaya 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 tsaya, ka soke masa rago to haramun ne a jefar. Dan wani malami ce kai tsaya a ci. To kaga wanne za ka ɗauka? A ci. To saɓanin malamai kenan.
Na'am, wa zakatu ma fil batni zakatu ummihi.
Idan aka yanka tinkiya aka ta da ɗan tayi a ciki, shikenan a iya cinsa.
Ne za a iya.
Eh, in dai za a iya ci. Ai yanzu ma yanda ake gyare shi kasan ma shine a gurin masu tsire ba kwata ba, ana yin kwata ba.
Gaskiya fa ne.
Eh, su daman yan jariri yan tayin suke nema. In an yanka wannan to yankanta yankansa, ko da an same shi da rai an yanka shi dai, to yankanta dai yankansa.
Idza tamma khalquhu.
Eh, shi ɗan jariri kenan, ɗan tayi, idan halittarsa ta cika.
Wa nabata sha'ruhu.
Gashinsa ya fito.
Wal munkhaniqatu bi hablin.
In ji Allah. Wa damar alaikum wal maitatu wal malamul khinziri wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadiyatu wa ma akala sabu'u, in ji surati Ali Imran ce ko ma'ida ce, ma'ida ce. Eh, to wal munkhaniqatu, wadda ta shaƙe kanta da igiya, kan aka tarar da ita ta mutu a turke, ta harɗe kanta, ta harɗe ta ɗaya ta mutu, ba za a ci ba. Munkhaniqa kenan, in ji Allah.
Wa nahwihi.
Shine wal mawqudatu, shine wal hawi da makamancansu, da igiya din ko ba da igiya ba, tunda an ce bi hablin, wani ce da igiya, to wani sai ya tsara aiwa da igiya aka daure ta ba, da yar waya ce aka daure ta kuma ta shiga cikin wani abu ta sarƙafe da tirke da tirke ta sa kanta sai ta makale. Sai wani ya ce ai mutuwar igiya aka hana. A'a, wani hawihi.
Kawai duka an haɗa.
Shi sa ya ka haɗa nan.
Gaskiya.
Ita ta kashe kanta da kanta.
Wal mawqudatu bi asan.
Da wadda aka jefe ta da sanda da kere, kamar yadda ake jifan zabi da kere haka. To wata dabba aka zo aka same ta da sanda aka maka mata sai ta mutu, ba za a ci ba ko kai ba su mala kuwa.
Ko an yanka.
A'a, ai ta mutu ne da wannan duka. Eh, ta mutu da wannan duka.
Na'am, wa shibhiha.
Da Makamancinta.
Wal mutaraddiyatu.
Da wadda ta sunɓulo ta hau kan bishiya, ka san bishiya da awakai suna kan hawa kan bishiya ko bene, ko kuma ana tafiya akan tirela ta tsibile ta faɗo, ita mutaraddiya, wadda ta faɗo ta mutu, ba za a ci ba. Malamai suna da ƙa'ida a nan, idan rauni ta suma ta waye, to sai a duba wannan raunin, in an batta shi zai kashe ta, to za ta mutu, ba za a yanka ba. Ko in an ƙyale ta a al'adar wannan raunin za ta rayu, to sai a yanka. Nan fa sai mai tsoron Allah.
Gaskiya.
Eh, ai shine ai mutum da jaransa ai kawai sa mota to ta mutum ma wani an yanka bata shura bai zo ya girgiza ta ce ga ta ta motsa, kuma shi ya motsa kayansa. Allah ya ji kan mutumin, na san yayi ragonsu ne ya mutu ba jini ne, ya zo girgiza ya ce gashi ya motsa. Kaga sai tsoron Allah. Mutaraddiya, wadda ta sumbulo ko ta sulmiyo.
Wannan ɗiha.
Da wadda aka soka da ƙaho, kawai akuya ta soki akuya a maƙogwaro sai ta mutu, ko saniya, don su suke da manyan ƙawunwuna. Sanu suna faɗa, wannan ya soki wannan a maƙogwaro ko a gurin makasa ko a to ba za a ci ba inda aka yi shi.
Wakilatu.
Shine wa ma akala sabu'u illa ma zakkaitum. Wannan nassun Qur'ani malam yake zubowa kurum na cikin Suratul Ma'ida. Wa akilatu subu'i, da abin da aka samu dangin zakoki sun ci sun kashe, masu fiƙa, subu'i kenan. Zaki ne ya ci ya ragargaza, ko damusa ko siyaki ko kura da makamantansu. Sai Allah ce illa ma zakkaitum, Sai abin da kuka yanka. To anan ne malamai suke ta magana, ma zakkaitum, kun same shi yana da motsi kun yanka, ko waccan doka da sai in a kaddara wannan raunin ko da an saki dabbas. To anan fa malamai suke ta magana, illa ma zakkaitum ɗin nan. Suna cewa in dai yana motsi ka same shi ka yanka, yankanka ne ya kashe shi, to ya halatta.
Kawai. Eh, wannan da ya ma fi sauƙi.
Eh, to ai shine, ai dama ai su shi hukunci irin wannan na malamai nazari ne a cikin usulubin siyaƙin Qur'ani da hadisan manzon Allah, tunda ya ce illa ma zakkaitum, sai abin da yankanku ne ya kai shi lahira. Eh, yana cewa an tattaka bil azlam, can ƙarashe ne da wanda yake haramun rantsuwa da kibiyoyi.
In balaga zalika minha.
Ka gani ya zo ya ce in balaga, in wannan raunin ko faɗowar ko cinye dabbobin ko jifan da aka yi masa, in balaga zalika waɗannan abubuwan da aka lissafo yake nufi na asbabun da yake jawowa mutaraddiya wannan ɗiha wa ma akala sabu'u ɗin nan.
Minha fi hadhihi alwujuhi mablagan la ta'ishu
A waɗannan fuskoki mablagan la ta'ishu ma'ahu, wanda inda za a sake ta to har abada ba za ta rayu ba, mutuwa za ta yi. To shine magana farko, ba za a ci ba. Kaga ya kata nan.
Lam tu'kal bi zakatin.
To ko an zo kuma an yanka an ƙara sashi ba za a ci ba. Shine nassin malam anan. Ci abin da ya fara fitowa da shi kenan.
Wala ba'sa lil mutarri an yakula
To muna magana abin da ya haramta ya haramta, wanda ya shiga, ai kaji Allah zai ce wa man tura ghaira bagin wala adin fala yasma alai. To ana ga wata malam da waccan wadda ta faɗo daga sama, to shi matafiyi da zai sha yake shan wahala zai mutu zai waye, shi ba ma magana wadda aka yanka din ba, mushen ma na alade, mushen ma na jaki. To tunda an ce ya ci mushen jaki, ya ci mushen alade, to in ya same su da rai shi kana ma kenan zai mutu, sai yanka jaki ya cinye, sai yanka alade ya ci. To ya kuma maganan mushen akuya ma, kaga nan ma sai ji kamar ai an dan zo ma kusa da gida a hankalce ma, ba a shari'a ba, a hankalce zai ga to ai an zo kusa da gida, ni da aka canci mushen jaki to na same shi dai ai kamar an ɗaga sama, to kuma na samu mushen rago, to ai kaga an ɗan ma kusa da gida, to ballantana kuma motar rabdiyatu kuma ta kusan mutu, kaga na an dawo kusa da saura kirzma a shigo gidan ai. Eh, to shine za a yi magana wala ba su lil mutarri, ba laifi ga wanda mabukaci ne
an yakula al maitata
ya ci mushi.
Wa yashba.
Shi fa mushi akramakumullahu da dabba da ta haramta, matafiyin da zai yake tafiya, matafiyin da yake tafiya ko ba a tafiya ba, domin akwai abin da ba tafiya ba, a gari ne an rufe mutane ba shiga ba fita ba abinci za a mutu. Eh, an sa lockdown an rufe gari, ba wai sai magana tafiya ba, ko maye a nan an ce mutum ya ci, ko matacce ko rayayye, banda abu ɗaya, naman mutum. Ba halatta a yanka mutum a ci don wasu su rayu ba. Inda malamai suke saɓani in ya mutum fa, wasu malamai suka ce babu musamaha, ba sauƙi, ko ya mutu ba za a ci ba, nan babu ɗaga ƙafa.
Wa yashba.
Idan ya tafi da mushen, in ya samu mushi, mushen ko na mai, ya ci ya ƙoshi ya mankas, shine wash ba malam ƙara a yi ana wai dan baka gane ba waɗan taɓa za ka yi ba, ya ci ya ƙoshi sai da bayani. Kai ce wata zawa da ya guzuri ma ya zuba a jaka mushen.
Fa in istaghna anha
Idan ya wadata kuma ya je gari ɗarahaha ya jefar, wasu malamai suka ce a'a da fanaha ya binne, saboda in ya jefar wani zai yi zuwa ya ɗauka ya tsammanin soyayye ne, gyararre ne, yankakke ne. Eh, da fanaha wasu malamai suka yi magana, ba dai ma duba sharhin yau, amma dai duk sun yi wannan bayanan.
Wala ba'sa bil intifa'i bi jildiha.
Ba laifi idan an je mai fatar matacce, tunda kaji ya ce wala ba'sa bil intifa'i bi jildiha, yana nufin mushi. To ai shi na halal ai ba zai sai ma wala ba'sa ba, ai ka san ya halatta. Idza Idan an jeme.
إذا دبغ. ولا يصلى عليه.
Nan ne matsalar, ba za a yi sallah a kai ba. To wanda aka je mai aka ɗauki fata jemammiya a nan Kano aka je mai ta, kuma shi ya tsince ta ya saya a Sokoto, ta ina zai gano ta mushe ce? Saboda haka shi zai sallah ne a bisa yaƙinin yankakkiya ce. Wanda ya san fatar mushe ce ba zai sallah da ita ba.
Kawai.
Inna Allah tujawizu lana ummati khata wa nisyani wa mastakrihu alayhi rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana.
ولا يباع.
Ba za a sayar ba.
ولا بأس
Kaga nan ma da ya ce ba za a sayar ba, ya ce wala yusalla alaihi wala yubahu wala ba'sa bis salati ala juludi sibai. Nan sabon karatu ne nan da ya ce ba za a sayar ba. To malamai suna magana akan maganar fatocin da aka je mai na matattu, cewa sai dai in jemewa za ka yi kai amfani da ita kanka. Hadisi ne na manzan Allah wanda yana zaune, wani mutum yana jan akuyarsa ta mutu, ya ce kai ya za ka je ka jaba da? Ya ce ai ta mutu. Ya ce to ba za ka feɗe ta ka je mai fatar kai amfani ba? Wasu malamai suka ce to tunda manzan Allah ya ce ka yi amfani, sai suka tsaya iya shi yi amfani da ita. Wasu suka ce a'a, ya hauta kuɗin ma zai yi amfani tunda annabi ne ya ce kai amfani. Wallahu alamu. Kuma yanzu wannan yake silafin zai kawo sauƙi. Eh, dan da ba kowa ke buzu ba. Kuma in ma ka je ne can a yanzu ta gyaru, rufin guru za ka yi ko laya, kai me za ka yi da ita? Ai amfaninta dai a je a yi balet, a yi wani abu, takalma, jakunkuna. Eh.
نعم. ولا بأس بالصلاة على جلود السباع.
Wannan kuma an da gidanmu a yi kakanninmu, babu laifi idan sun kamo kura ko zaki ko damisa sun feɗe ta sai sallah akan fatar damisa. Nan an ce ba laifi, to kai yanzu ko da laifin ma ina ka ganta? Ko da laifin ma ina ka fatar zaki? Eh, to shine aka ce babu laifi. To amma ana faɗa ne a bisa asali, ya halatta a yi sallah akan fatar kura ko fatar damisa ko fatar kirkeci ko siyaki ko makamancan su.
إذا ذكيت.
In yankawa akai, su ma an ba su wancan hukuncin.
وبيعها.
Da sayar da su.
وينتفع بصفوف الميتة.
Sai dai bisufil, ba sufufi ba ne. In ya ce sufufi, sau kenan.
نعم.
Ana yin amfani da gashi suf na matacciyar dabba, wannan gashi mai laushi wanda ake saka tufafi da shi. To fata ma can an ce an je ne an yi amfani da ita, to nan kuma shi ma gashin mushe din an yi amfani da shi. Wa sharaha.
وشعرها.
Da dogon gashin shi jikin dabba akwai suf, akwai sha'ar. Ragunan da ake mamala da su yanzu galibi sha'ar ne, wannan dogon gashin. Amma waɗanda suka zama burgum, suka zama burguma ɗin nan, irin dabbobin da za ga ana taje su, idan an taje za ga wani dunkulallen gashi, shi ake kira suf, ana yin tufafi da shi. Shine asalin sufi, wai saboda laushinsa. Eh, wasu an yi sikakin sufi ne saboda gyaruwar zuciyarsa, ko sufi saboda gashin dabbobi mai laushi ne, sai yadda halarar Allah ta juya shi. Eh, ko gashi nan dai.
نعم. وما ينزع منها في حال الحياة.
Eh, da abin da aka fincika daga cikin dabba a halin rayuwa, amma nan malamai sun yi ƙaidi, idan wannan abun kamar zagaburishin karan jawaska, shine zagaburishin, sunansa karan jawaska, kaman kaza idan ta zo ta wanka a ƙasa ta yi girgiza, gashi yana zubewa, to wannan gashin matacce ne, mataccen gashi ne ke faɗuwa. To irin wannan a yi mu'amala da shi, ko da kana taɓa ta kawai sai ya faɗo, ko kuma aka samu can saman gashin ɗawisu ko makamancin wannan aka yanka, duk ya halatta. Amma da za a jizza a finciko shi, wannan za a ga wani jini yana zubowa, to wannan mai jinin shi kuma haramun ne, rayayye ne. To haka farce yake na ɗan adam, haka kofato yake na jaki ko na alfadari ko na doki ko na saniya ko makamancin haka.
Inda duk rayuwa ta sauka a kansa, to an fisge shi dabba tana raye, najasa ne. Amma wanda rayuwa bata sauka a kansa ba, to shi kuma ɗahiri ne. Akwai wanda rayuwa ta sauka a kansa, akwai wanda rayuwa bata sauka a kansa ba. Yanzu su ma wanda za a sa kilifa a ɗaɗɗa a ciccire, shi mai yin ba a jin zafi, a rage a kai, to wannan ba najasa ba ce. Amma da za a zo a cizgo shi, to dai can na ƙarshen ƙasa na jikinsa da ya ji zafi, shi kuma daidai gurin najasa. Shine tafsilin abin da malaman suke magana. Muna takaita ne gwargwadon abin da ya zo mana.
Gaskiya ne.
Eh, karan jawaska, gashin kaza shine karan jawaska. Wannan a finciko gashin kaza za.
Kuma farcen in ba su zo shi aka yi ba.
Eh, shine ai idan daga sama ne inda bai jinin ba. Eh, amma idan ana cikin yankowar mai almakashin ya danna yanko gurin jini, to wannan mai gurin jini shine najasa ne. Eh, shine ko wanda aka fisga. Shine wa ma yanzu minha fi halil hayati. Can kuma mai Izziya ce mai mata hulluhul hayatu. Ai kusan nasiri ɗaya sai kawo haka mai Izziya ya kawo nan. Eh, bambancin larabci ne.
Wa ahabbu ilayna an
Amma mafi soyuwa a gare mu, ko da wanda rayuwar bata sauka a kansa bane, an yi gwasala. Ina ma dai a wanki.
Wala yuntafa'u birishiha.
Ba za a yi amfani da gashi ba.
Wala biqarniha.
Ko da ƙahon dabbar.
Wa azlafiha.
Ko da kofatan dabbar.
Wa anyabiha.
Da haƙoran dabbar.
Wa kuriha al-intifa'u bi anyabi al-fil.
Wanda fa aka fusga ɗin kenan. Wanda aka fusga, an karanta amfani da haƙoran giwa, hauren giwa, hauren giwa. Wa qad uktulifa fi zalika.
Na'am.
Ko ba shi bane?
Shine.
An yi saɓani cikin haka, waɗancan abin da aka lissafa, amma dai mun yi bayani, in dai abin da ba za su ji ciwo ba ne, karatu ya ƙare.
Wa ma matat fihi faratun min samnin.
Abin da aka aje man shanu ko kakide, kakide muke cewa, wasu na cewa kakile, amma dai kakide yake, ko man shanu ko mai man farin mai wanda yana daskarewa, kawai ɓera ya zo da ganganci da kwaɗayi ya waɗa ciki sai ya mutu. To ya riga ya mutu, to sai zai magana a kai. Min samanin, na daga mai daskararre ko mai mai ruwa, aw asalin, ko ɓera ya mutu a cikin zuma.
Za'ibin.
Da narkakke.
Duriha.
Gaba ɗaya zubarwa za a yi.
Walam yu'kal.
Ba za a ci ba.
Wala basa an yustasbaha bizzaiti.
Amma babu laifi in an sa lagwani cikin zaiti, cikin man da yake yana ana amfani da shi ta wuta. Ka san mu da kananzir kawai ma ka sani. To kafin kananzir ana yin fitilar a ci balbal da zaiti, yanzu duk an wuce wajen.
Wa shibihi.
Da makamancinsa.
Fi ghairi masajid.
Amma nan ma banda ba za a kunna a cikin masallaci ba.
Wal yutahaffaz minhu.
A kiyaye daga haka.
Wa in kana jamidan.
Idan kuma daman asalin man da ɓeran ya mutu a ciki daman asali sandararre ne, ya zo yana cikin cin kakidan mutane ko sandararren mai, sai ya mutu a daidai gurin.
Durihat.
A aka zo ba zai mana asara ba, zai a dubi jiharsa, a sa dubi daidai inda ya mutu, sai a yanke gurin albar.
Saɓanin wancan farin wankin.
Saɓanin wancan mai ruwa.
Daskararren ruwa.
Ya can cikin mai ruwa ya fada, kaga ya yi amai ciki lokacin da zai mutu. Amma wannan kuma daman akan sandararre ya zo ya mutu.
Durihat.
Sai a jefar da abin da yake gefen inda ya mutu.
Wa ma hawlaha. Wa ukila ma baqiya.
Sai a ci abin da ya ragu inda bai bata din ba.
قال سحنون.
Sai Malam Suhunun ya faɗa, malami ne.
إلا أن يطول مقامها فيه.
muqamu hafi, sai dai idan daɗewar da ya mutu a kai, a ce shi ma ɗin ɓeran da ya mutum ba a zo da wuri ba, ya fara zagonyewa kuma shi ma ɗin kaga an shiga wani abu daban.
Abu daban ƙwarai kuwa.
Eh, to kaga nan kai da kanka ya fara wari, ya fara ɗoyi. Eh, sai ce in sai dai in daɗewarsa akan daskararren man ta yi yawa.
وإنه يطرح كله.
Yarahu kulluhu. To nan kuma sai a zubar duka. To nan ma shi ma fa shi man sai a duba me nauyinsa, me yawansa. Yanzu misali za a iya samun man shanu cikin drum, misali ta kaddare, za a sami inda ko ya zagonye din watakila bai je rabin drum din ba.
Rabin
To nan ya danganta da su yaya girman abin yake.
Yawansa.
Nan za mu tashi halaccin cin abincin Kiristoci in suna Kirsimeti suka kawo ma, ya halatta. Gashi nan zai magana gobe ko sati mai zuwa, kai sati mai zuwa. Ka san yanzu yan katobara duk sun lalata abu.
Wallahi.
Alqur'ani ya ce wa da'amu ahli kitabi hillul lakum wa da'amukum hillul lahum. Allah ya halatta da cikin suratul Maida din. To wani ya zo da gatari yana ta saran mutane.
Wallahi.
Ya halatta in gozi kuna mu'amala da isa da suwaye, kun yi sallah ku ba su abincin sallah, sun yi Kirsimeti su ba ku, tunda su ma ahlul kitabi ne. Ba a cewa Kirista kafiri, ba a cewa ba Yahude ko Kirista arne. Allah ma ya ahlul kitabi yake cewa da sunan Allah suka yanka. Da yawa ma wasu a baya ba musulman suke su yanka musu ma tukuna, sai yanka musu. To ballantana kuma ma abin da ba ma yankan ba ne, sun dafa shinkafa ne kurum, magi suka sa da waye da waye, ko kifi suka sa. To suka sa kifi, to me kuma haraman ma ciki? To wancan ma yankan nasu Allah bai haramta mu ci ba. Zaman lafiya Allah ya ce ayi. Duk wannan hayaniya da gurin yan ta'adda ta fito, duk da gurin yan ta'adda ta fito. Kuma yanzu da kayan magana, wallantana yan Jos su je yanzu, mutanen Jos wanda suke kabilun Jos ɗin nan, su ba san wannan fitina ba sai da irin wannan fitina addini ta zo. Da can lafiya lafiya ake. Dai za a tashi insha Allah. Wala ba'asa bi ta'ami ahlil kitabi wa zaba'ihim, har yanke yanken na wai ka ce ya abinci zalla, a'a, wa zaba'ihim, har yanke yanken nasu. Nan za mu tashi. Addini kenan.
Ko tun da ne yanka ba matsala.
Eh, ko tun dai ne yanka mana, eh, ko Ujuku ne yanka.
Gaskiya.
Shi wannan wajen yanka suke kamar suke katse shi.
A yo an ce ma wanda ya jefe da sanda ba za a ci ba, ka zo kuma wanda ya murɗe kai wuka ce, ai ke ce ba ka ba kanka amsa.
Shiga Gaskiya.
Ya zo ya murɗe kan ai haramun ne ai.
Ashewa idan.
Kashe waye.
Wace.
Eh, ko kana nufin kaman ba musulmai din ba? Yau wato musulman ma da ya zo ya murɗe kai ba za a ci ba.
Gaskiya.
Ballantana kuma wanda shi daman ba musulman ba, shi wancan yanka ne, wannan ma yanka ne. Eh.
Haka ne.
Na'am.
Wanda babu buƙata ya samu na ya sa baki ya
To ai duk dai mai da haƙori da farce da hannu duk abu ɗaya ne, ba za a ci ba. Eh.
Ƙwarai to musamman
Shafra abin yankawa ake nema.
Dalilan farauta fa.
Eh.
Mata ta wani.
Innal yan farauta gar maka ai babu, kai dai babu bayani, a tsallake wajen.
Yawwa.
Eh, a tsallake wajen.
Gaskiya.
Eh, ai yana cewa inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in, ko wa idza qataltum fa ahsinul qitlata wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibha. Manala ce wal hidda ahadukum shafratahu.
Gaskiya.
Wuka kenan ko reza ko wani abu na tsirgagiya ne ko na kwalaba ne, abin da ya yanka.
Kefi.
Eh, mai kaifi, an san tsirgagiya ai. Eh, kwarɗo fa, to an sake kurɗa wani gurin kuma.
Ba kamar
To dai abin yanka mai kaifi. Eh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.